Shirin namu na yanzu za a ji cewa mutane na mamakin mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi bayan da aka maida su tamkar wata safaya taya a harkokin gudanar da mulki.
A yanzu haka kamsala ya fi mataimakin shugaban karamar hukuma, sai dai ga tana ta faɗace-faɗace da mutane, shi ba shi da wani iko.
Amma muna tafe da martanin wani shugaban ƙaramar hukuma kan wannan zargi.
Mutane abin da suke faɗa daban, abin da yake faruwa kuma a ofis daban. Mutane ne yawanci suke amfani da haɗa rigima kawai.
A daidai gabar da shugaban ƙaramar hukuma ya faffallawa kansila mari, wai saboda ya yi masa wata tambaya mai kama da rena hankali.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da yake faruwa a ƙasashenmu.
Wata kotu a nan jihar Jigawa ta iza ƙiyar tsohon shugaban jam'iyyar APC zuwa gidan maza. Ko me ya zafi dara take nema ta ci gida? Idan kun biyo mu kwaji dalili. Yau ma za mu kawo muku rayan da kuka aiko mana, sannan jiya zai ɗora kan labarin 'yan matan nan Shukura da Alawiya. Sai a biyo mu sannan a hankali don jin gundaren abin da shirin ya kusa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na yau da gobe tare da ni Basiru Rabi Kudai. Kamar yadda aka saba a kullum shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala da suka dace da wannan zamani, har da faɗaɗa bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma, baya ga kawo mawara domin wasa ƙwaƙwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nutsawa, za mu sake tuna al'umma, musamman ma mabiya masabar wannan shiri, cewa ka dinga gaya wa kanka gaskiya, halin da ka tsinci kanka ciki daɗi ne ko kuma akasin daɗi, ka sani cewa akwai na gabanka a kowanne irin matakin da ka taka, sannan akwai na bayanka akan matakin da kake a yanzu, na falala ne ko kuwa a tsananin talauci ne ya maka katutu, wanda hakan ke maka bishara da cewa duk wanda ka gani a motar nasara to tabbas kada ka ji da wai daga tashar haƙuri ya wuta. Amma kuma duk wanda ka gani a ƙasan ka, kada ka ji da wai tashar haƙuri yake nema domin ya hau mota kowace iri ce za ta sauke shi a tashar nasara. Allah Ubangiji ya ƙara mana haƙuri a rayuwa, duk na annabi ya ce amin. Kuma a yau bari mu faro shirin na yau da gobe da batukan gwamnatin ƙananan hukumomi da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su ikon mulki a da'irar yankunan ƙananan hukumomi wajen sauke wasu nauye-nauye na buƙatun al'umma. Kowanne ɗan Najeriya yana sanar da cewa muna da ƙananan hukumomi aƙalla 774 a matakin ƙasa kenan, wadda kuma babban ma'ikon zartaswa shine ciyaman da mataimakinsa da kuma kansilolin mazaɓunsu. Kusan maganar da muke so mu yi bata wuce halin da mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi ke ciki ba a yanayi na gudanar da mulki. Kujerarsu kusan ba fa a ganin falalolin da Allah ya huwace mata, lamarin ma kenan da ya sanya kusan mutane ba sa ganin darajar bayas ciyaman. Kulli yaumin sai dai a yi ta zagin sa, bayan kuma shi ma yana da nasa dalilai na kin tabuka komai a matsayinsa na vice chairman. Mai sauraro, ko ana so mu faɗa ko ba a so, martabar mataimakin chairman ta gama zubewa a idon duniya, duba da yadda aka yi iska tsumbutun kaza ya bayyana a saboda mulkin da ciyamomi suke yi ba sa dama da mataimakansu, sun mai da su tamkar wata safaya taya, kai har wasu ƙananan hukumomin ma da kai mulkin mataimakin ciyaman gara a baka sifika, domin magana ta gaskiya sifika ya fi mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ɗasa da ciyaman. A yau idan kana so ka gane gaskiya, ka nemi mataimakin shugaban karamar hukuma ya gaya ma halin da ake ciki, ko kuma ka kalli yadda aka ɗaura masa zakar tsaba tsakaninsa da mutanensa. Amma a zahiri ko motarsa ba ta share wata guda ba tare da ziyarci gareji ba, amma kuma za a ga ciyaman ɗinsa yana hawa motoci masu alfarma irin masu numfashin nan yana zagaya da su ko ina sai shanawa yake yi, saboda yana samun alkhairai na standing order, ga kuma dukkanin wasu ayyuka shine yake da iko a kai, duk wani waje mai romo sun kankane shi. Wani abin takaici da mataimaka yake so sa musu zuciya shine yadda ciyamomin suka ɗauki yaransu da mutunci fiye da su. A yau yaran ciyaman sun bi bayas ɗin su shanawa, sun fi shi iko, a saboda idan za a yi kwangila su ne yake haɗa hannu da su maimakon mataimakinsa. Kaga a da'irar ƙaramar hukuma kullum labarin yaran ciyaman ake yi, ba a maganar bayas ɗinsa, duba da yadda aka maida shi aljihun baya a harkokin gudanar da mulki.
Mai magana Abba Umar, wai shin muna kira ga shugabannin ƙananan hukumomi na jiha, shin me yasa ba sa buɗawa mataimakan ƙananan hukumomi ne? Zaka ga har a yi mulki a gama, al'umma da dama ba su san cewar shugabannin ƙananan hukumomi suna da mataimakansu ba. Buɗa musu ne ba sa yi, suna gudanar da ayyukan raya ƙasa su ma ƙarƙashin talakawansu. A yanzu haka kamsala ya fi mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ayyuka a wurare daban-daban. Shin mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ba shi da wani alhaki akan talakawan da zai gudanar da aiki? Za ka ga idan suka yi mulkin nan suka gama, shi mataimakin Shugaban karamar hukuma ya shiga cikin wani hali, zaka ga babu cin yau babu cin gobe, yan rayuwar da yake dan yi ma ta yi ƙasa, da ƙarshe ma sai dai ya koma gona ya zauna irin mu muna kallon sa babu abin da suka taɓuka mana.
To kai me ka gani ne ka zo kake faɗar wannan magana?
To Basirin Kuɗe, zaka ga yanayin da ake ciki, sai dai ga tana ta faɗace faɗace da mutane, shi ba shi da wani iko, shi mataimakin karamar hukuma. Da Allah muna kira ga ciyamomin ƙananan hukumomi su jawo mataimakansu su ma su dinga ayyukan raya ƙasa a ƙananan hukumomi kamkar kamsala fiye da aikin da kamsala ma yake a mazaɓu daban-daban. Da Allah muna kira ga shugabannin ƙananan hukumomi, kar ku zama cinyedu, ku dinga ɗan wara musu wasu abubuwa su ma domin su ɗan farfaɗo a yanayin da ake ciki.
Da yake akwai ayoyin tambaya tili kan ciyamomi dangane da alakar su da mataimakan su, mun yi magana da tsohon ciyaman, ku saurari kalaman bakinsa akan alakar su da mataimakan ciyamomi.
Sunana Khalid Ibrahim, tsohon shugaban karamar hukumar Birnin, tsohon algon ciyaman, sannan kuma tsohon mai bai gwamna shawara da ƙananan hukuma. Shugabancin karamar hukuma da mataimaki yana zaɓen su lokaci guda ne, kuma kaga kera ce guda ɗaya. To kuma abin da kake shi ne in ba ciyaman mataimakin sa zai iya shugabanci kamar sa. Su mutane abin da suke faɗa daban, abin da yake faruwa kuma a ofis daban. Mutum ba zai gane ofis ba sai ya shiga, zai ga menene ka'idarsa, menene abin da ya kamata yi. Musa to kasa tsakanin shugaba da mataimaki da watakila ko an samu yan rashin fahimta ne. Amma na tabbatar da cewar aiki yawanci suke yi kafaɗa da kafaɗa. Illa dai in aka zo aka ce wannan shugaba ne, wannan mataimaki ne, dama ba zai yi ka taɓa ganin cewar abin da shugaba yake shi ne mataimaki ba. Amma a fahimta ta cewar ko a cewar ya zama ɗan an shaka ko su ya taya, wannan zance ne na mutane. Ba da za a tsarin mulki ba ku dama a zo a zaɓe, a zo misali ku shigo ofis ko mutane suna cewa ka zama tafiya taya. Wannan abin da yake faruwa ma kenan, shi mutane ne yawanci suke amfani da ruwan haɗa rigima kawai.
Kamar irin mutane suna kallon cewa irin su sifika da yaran ciyaman ma sun fi taka rawar gani fiye da shi mataimakin shugaban karamar hukuma. Da yake kawo irin wannan?
A'a, kar ka yadda da wannan. Bari in baka misali, kamar ko a cikin gida ne, za ka samu ciwon misali mai gida Allah ya ma arziki wataƙila ko wani wanda ba ɗan cikin gidansa bane, ba ɗansa bane, yana waje amma yaron sa ne. Mu ganin ciwon kusa da ma'amala sai mutane su ce ai wane ya faɗa. To cewar ko wani yaron ciyaman ko wani waye wannan daban. Ai mu'amala ce misali ta fasila ta aiki. Wannan aiki ne tsakaninka da wani.
Wannan magana ɗan ba muka sa za mu zo da sukola mai inganci, ku ci gaba da kasancewa da shirinmu domin za mu yi magana da bayis ciyaman, tunda a wani jibin ma gara kai kansila maimakon bayis ciyaman, amma fa a cewar su shaidun gani da ido. To Allah ya rufa asiri. A nan kuma wani rikici ne ya barke inda har ake zargin wani shugaban karamar hukumar doka ta gabas da ke jihar Delta, Mr. John Gwamno, da ya zane wani kansilansa mai suna Lis Ogini. An samu bayanai akan yadda abokan aikinsu da sauran ganau suka yi gaggawar zuwa raba rikicin don ceto Ogini a hannun shugaban karamar hukumar, duba da yadda ya murƙushe shi. Da yake ganawa da manema labarai, kansila Ogini ya ce hakan ya biyo bayan yadda suka buƙaci wasu takardu daga hannun shugaban karamar hukumar, wadda ya hasala shi ya haushi da duka. Amma wannan kansila shine ma'aji kamar yadda kuka ji a majalisar ta kansilolin karamar hukumar. Labarin ma da ya sa kenan ya ce majalisar ta daɗe tana buƙatar bayanai dangane da kuɗaɗen shiga da na fita na karamar hukumar, wanda daga nan aka buƙaci ma'aji ya yi wa majalisa bayani. Tambayar takardun shige da fitan kuɗin ne ya hasala shugaban karamar hukumar. Bayan ya tambaye shi, tambayar ke da wuya, ya faffalle shi da mari, nan take suka fara ba hammata iska. To Allah ya rufa asiri. Yanzu sai labarin wani dillalin miyagun ƙwayoyi da matasan anguwa suka cafke shi bayan ya yi lalata da wata yarinya da ya aike ta siyan goro, in ji wakilinmu Aliyu Adamu Gwaram.
Jama'ar gari ne dai suka yi tara-tara suka cafke wannan matashi wanda ake zargin dillalan mungon ƙwayoyi ne bayan da ya lalata ƙaramar yarinyar a cikin masallaci da tsakar rana a unguwar Kabul da ke garin Kayeri na ƙaramar hukumar Fune ta jihar Yobe. Dubin matashin mai shekaru 18 ta cika ne bayan da ya aiki yarinyar ta sayo masa goro, amma daga baya ya faki idan jama'a ya bi ta yi lalata da ita a cikin kangon masallacin. Majiyar mu da ke wurin da aka kama wannan matashi yayin da yake aikata wannan aika aikar tasa ta bayyana cewa ya ji karar wani mai wucewa, daga nan ne ƙoƙarin guduwa amma aka kama shi, aka kuma tilasta masa ya bada labarin abin da ya aikata.
Yarinyar ta ce sai da ya shigar da ita cikin gangon masallacin ne dai, sannan ya zake mata da ƙarfin siya. Ta kuma bayyana cewa ta raka yayarta mai kimanin shekaru 9 tallan gora ne lokacin da matashin ya kira ta ya aike ta, amma daga bisani ya bige da yi mata wannan aika-aika. A cewar majiyar tamu, yarinyar ta zubar da jini babu kakkautawa sakamakon raunin da ta samu. Tuni dai aka mika wanda ake zargin ga 'yan sanda a garin Damagun, helikwatar karamar hukumar Fune, domin gudanar da bincike da kuma gurfanar da shi a gaban kuliyar ta sabo domin girbar abin da ya shuka. Tumuriya nan sai mu ce Allah kiyashe mu da aikata aikin da na sani da kuma san zuciya.
To a gaida ɗan mutan Gwaram, a nan kuwa labarin wani ɗalibi ne da ya cinye wata ayaba da darajar ta ta doshi naira miliyan 55, in ji wakiliyar Musaratu Muhammad Kiyawa.
Wani ɗalibi ɗan ƙasar Koriya ta Kudu ya cinye wata ayaba da aka adana a matsayin kayan tarihi mai daraja na mai fikirar zane Maurice Cattelan, inda ya ce yana jin yunwa saboda bai karya ba. An nuno Cattelan ɗauke da nunanniyar ayaba da ke saƙale a igiyar roba a jikin bangon gidan tarihin Leeum da ke Seoul. Bayan cinye ayabar, ɗalibin mai suna Noh Yun-so ya mayar da ɓawonta ya saƙale a jikin bangon kamar yadda aka samu. Daga baya gidan tarihin ya sake maye gurbin ayabar da wata ta daban kamar yadda kafar labaran CNN ta rawaito. Abokin Nuhu ne dai ya ɗauki lamarin da yadda lamarin ya wakana kamar da yadda bidiyon aka ce ya yaɗu. Gidan tarihin dai bai amsa saƙon tambaya ba da manema labarai suka tura ba, amma ya sanar da cewa ba zai nemi ɗalibin ya biya ayabar ba. Dama an ce ana sauya ayabar a duk bayan kwanaki 2 ko 3, wanda ya hakan ya nuna akwai sauƙin wajen maye gurbinta. A tattaunawar matashin da manema labarai, wanda bai nuna alamar da na sani ba, ya ce abin da ya yi kawai ne don jan hankali, don kuwa yana da tantamar dalilin sakala ayabar tun farko. Shi kansa ma'aikacin da ke kula da wurin ya ce ba wannan ne karan farko da ake cinye ayabar da aka ajiye a wurin ba a lokacin da masu ziyara suka kai ziyara a gidan tarihi. Amma a shekarar 2019 wani mawaƙi David da Tuna ya taɓa cizge ayabar daga jikin katangar bayan da aka siyar da ita akan dala 120,000.
To Allah ya rufa asiri. Mu dawo nan jihar Jigawa, inda kotun majistiri mai lamba ta 1 da ke zamanta a nan birnin jihar wato Dutse ta izaƙe tsohon shugaban jam'iyyar APC Alhaji Habibu Sani Sara da Alhaji Karama Jahu zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya bisa zargin ɓata suna ga gwamnan jihar Jigawa Badaru Abubakar. Tun da farko lauyoyin waɗanda ake ƙara ƙarƙashin jagorancin barista Sule Umar sun buƙaci kotun ta bada belin waɗanda ake zargin, buƙatar da lauyoyi masu ƙara suka ce bai kamata kotun ta bada su beli ba domin za su kawo katsalandan a binciken da za a gudanar kan zarge-zargen da ake musu. Kazalika su ma lauyoyin waɗanda ake ƙara sun yi martani cewa babu wani cikas da waɗanda ake zargi za su haifar, don haka kotun ta yi watsi da ikirarin lauyoyin masu ƙarar kuma ta damƙa sa hannun beli. Sai dai wannan koke na lauyoyin waɗanda ake ƙara bai samu karɓuwa ba. Daga ƙarshe kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Awul Balago bata amince da buƙatar ba da belin ba, inda ta ingiza ƙera su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar Litinin 8 ga watan nan da muke ciki don ci gaba da sauraron ƙarar. Kamar yadda bayanan tuhume-tuhume suka fito, ana da zargin Habibu Sara da kuma Alhaji Karamu Jahun ne akan laifuka uku da suka hada da ɓata suna, sai kalaman tunziri da kuma haɗin baki ta cikin maganganu da suka yi a shirin siyasa a kafafen yaɗa labarai. To Allah ya rufa asiri. To yanzu sai fannin mu na biki tare da Aliyu Adamu Gwaram.
Cikin lafazin gaisuwa kima da kamala masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da hakurin juna da sake kasancewa da ku a cikin wannan fanni mai farin jini da ɗeba kewar angwaye da amare mai suna Biki Bidiri. Fanni ne dai da ya shura wajen kawo muku wainar da ake toyawa a gidajen biki. Kuma a yau tawagar fannin Biki Bidiri ta halarci ɗaurin auren santalelan matashin nan Adam Musa da aka fi sani da Iyali Maya-Maya da zillaziyar zankadaziyar amaryarsa Rukayya Ibrahim Laraba. Auren dai an ɗaura shi ne a garin Auyakawa Hamma yayi da ke nan ƙaramar hukumar Dutse bisa sadaki wuri na gugar wuri har naira 40,000 cas lakadan ba ajalan ba. Bayan da waliyan ango da amarya suka yi siga ne kuma liman yayi addu'a. Sai tawagar fannin Biki Bidire ta zarce zuwa gidansa ango, inda anan ne iyaye da ‘'yan uwan wannan ango suka tofa albarkacin bakin su a wannan aure.
Ina murna da wannan rana da Allah Ubangiji Allah ya nuna mana tattare ga auren Adamu Rukayya. Allah Ubangiji Allah sa an yi asa'a.
Muna da wannan rana da Allah ya nuna mana ta auren ɗan mu Adamu. Allah sanya alkhairi, mun gode jama'a.
Ni jikar ango ce kuma uwar ango ce. Ina mai matuƙar nuna farin ciki da Allah Ubangiji ya kawo mu wannan rana.
To ina murna wannan maganan aure ta Malam Ado.
Sunana Zainab Ni ce autar ango, ina taya farin ciki. Ni ce Sadiqa kanwar ango, ina taya su farin ciki.
Bayan mun kammala da ɓangaren angon ne kuma, ya tawagar fannin biki bidire ta shilla can garin Laraba. Isar mu garin Larabar ke da wuya muka nemi iso zuwa gidansu amarya. Shigar mu ke da wuya iyaye da ƴan uwan wannan amarya suka tofa albarkacin bakin su a wannan aure.
Allah ya Ubangiji sa an yi asa, Ubangiji Allah sa ga kamar gida ce. A matsayina ni ce na uwar amarya, uwar ango. Ubangiji Allah ya sa an yi asa.
Ni ce Sakina, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansu lafiya.
Rayya yayar amarya, Allah Ubangiji ya kawo ƙazantar ɗaki ba ta kinta. To ni dai abin da zan ce ina farin ciki.
Daga bisani abokai da ƙawayen ango da amarya sun magantu.
Gaskiya muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana na ɗaura auren Adamu iyali maya mai Allah ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sunana Abdulhakim Abdullahi, ina taya ba Adamu iyali murna bikin sa, Allah ba su zaman lafiya.
Sunana ga ɗauki da ke garin Mayamaya, ina taya Adamu da murna farin ciki na kaburi a ɗaya ba.
A matsayin na amarya ina taya su da murna wannan rana da muka ganta a ranar farin ciki a gare mu.
A ƙarshe ango Ma'arufi Shaguda da amarya ba kya laifi sun yi wa Allah godiya da ya nuna musu wannan rana da addu'ar Allah ba su zaman lafiya.
Sunana Adamu Musa, ni a matsayina na ango ina farin ciki da Allah nuna mana wannan rana, Allah ka ba mu zaman lafiya. Yan uwa da abokanai na gode, Allah saka musu da alkhairi.
A matsayina na nake amarya ina yi mana alkhairi, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Tabbas, yau ma kamar kullum addu'ar fannin biki budure na nan daren bata canza ba. Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya ya kuma kawo zuriya ɗaya ba. Kamar kullum lambar turo da saƙon gayyata ita ce 09043593571.
Amaryar ga 'yan gidansu sun sai mata komai.
A gaida ɗan mutan Gwaram, yanzu sai fannin mu na bawo maraya sai rago tare da Sabi Abakar Garba. A gaida Sabi Abakar Garba. Mu je ga rayan da kuke aiko mana kan lambar mai 08144903333.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam GI Suleiman, barka da ƙoƙari. Hakika wannan labari naka ya kayatar da mu, kuma hakika muna ɗaukar darasi na abubuwan rayuwa da dama a cikin wannan labari naka. Fatan Allah ya kara basira da jagoranci. Sako daga Umar Siyasa, kalmar hukumar Albasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan fili ne da gobe. Wannan ɗan kasuwa na garin Samaru, muna addu'ar Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masa. Su kuma masu aikata irin wayannan ayyuka, Allah Ubangiji ya tona asirin su, Allah ya bayyana su, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da yake faruwa a ƙasashen mu. Saboda Kalira Biga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Bilyamin da kai da Basiru, ina muku fata alkhairi. Gaskiya muna jin daɗin wannan shirye-shirye. Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira sosai. Allah mun gode, muna jin daɗi sosai, Allah muna jin daɗi, Allah ya bar mu tare. Malam jiya a ci gaba da nishaɗantar da mu.
To madalla. Mai sauraro duka-duka a nan wannan shiri ya kammala, madadin Bilyaminu El Idris Tudun Wada, Basiru Rabi Kudai, da na cire kuma na gabatar maki addu'ar Allah raba mu da mugun ji da kuma mugun gani. Kana yi mana katanga ƙarfe tsakanin mu da sanar da mugunta ya karɓi ibadun mu, ya kuma sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allahumma amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.